A matsayina na mace ma'aikaciya, mata kuma uwa, na san mutane da dama suna mamakin yadda nake iya haɗa kula da gidana da kuma sauke hakkin aikina na ofis a lokaci guda. Wataƙila ma wata rana har sai na haɗa da zuwa ɗan biki da suna, kamar da yadda aka san mata da shi. Hello, salamu alaikum. Darling, ya aikin? To madalla, lafiya ƙalau. Na ɗan shigo latti ni ma yau. Ɗauko yara? To dan Allah ko za ka ɗan yi haƙuri ka ɗauko su? Wallahi kuwa saboda ka ga na ɗan shigo latti kuma ka ga yau sai 9 zan tashi. Ba ni kaɗai ce a wannan sahar ba, akwai miliyoyin mata irina da suke irin wannan fafutukar kuma suke ci gaba da tafiya da ƙarfin jiki da na zuciya ba tare da sun faɗi ba. Wataƙila ke ma a yau kina can kin samu aiki kuma kina tunanin yadda za ki haɗa tafiyar guda biyu, wato ta kula da gidanki da kuma sauke nauyin ofis ɗin da kika samu aiki a cikinsa. To domin jin sirrin da kuma yadda abubuwan suke wakana, na gayyato muku wata irina da ita ma ta daɗe tana irin wannan fafutuka domin ta ba mu sirrin ta kuma gaya mana irin matakan da za mu bi mu samu daidaito a kula da gida da kuma aikin ofis.
Mun san cewa neman halal da wuya da wuya yake, amma a mace gaskiya buƙatunmu suna da yawa. Akan akwai hakkin mai gida, akwai hakkin yara, akwai hakkin iyaye na kula da gida kenan. Sannan kuma akwai hakkin marasa lafiya da muke kula da su. So mu abu ne gaskiya daidaita shi na da wahala, amma kullum sai mun rinƙa tunatar ma kanmu cewa ya kamata mutum ya iya ƙoƙarin shi na daidaitawa ya kamanta. To na farko dai ina da kaman kalanda wanda nake rajistan marasa lafiya da suke so su gani. So idan mutum ya kira ni ya ce, "Likita, ina so don Allah in zo in ganki." Idan ba abu ne na gaggawa ba, wato emergency, sai in ce su ɗan ban minti kaɗan in duba kalanda na, sai in duba lokacin da nake da shi. A lokaci da ya wuce kaɗan da ban gane yadda ake tsara wannan abun ba, yana mun wahala. To amma yanzu na san iya wanda zan iya gani a rana ɗaya da zan ba su kula mai kyau. Sannan kuma idan lokacin tashi ya yi, ina ƙoƙarin cewa duk wani aikin wurin aiki zan bar shi a wurin aiki. In tashi in koma gida, sannan kuma hankali ya koma kula da gida a ko da yaushe. Sannan kuma duk wani abu da ya kamata kamar na harkar makarantar yara, ina ƙoƙarin ga cewa ina wurin. Saboda mutum zai waye gari gobe ya ga yara sun girma, duk girmansu mutum ya riga ya wuce ya bar mutum a baya. So ko da kamar awa 1 ne ko awa 2 suna da wani taro a makaranta, sai in ɗauki uzuri a wurin aiki in ce da Allah ɗan ban awa 1 ko awa 2 zan je makarantar yara in yi kaza kaza.
Duk inda ka ga mace tana aiki, musamman idan matar aure ce, to ku sani cewa maslaha ce aka samu tsakaninta da mijinta ya yarda ta yi wannan aikin. Hakan yana nufin kenan akwai irin gudunmawar da shi ma ya kamata ya dinga bata domin taimaka mata ta samu karsashi na ci gaba da yin aikin da kuma kula da shi da 'ya'yansu cikin kwanciyar hankali.
A wajena a wannan zamani aikin mace abu ne mai mahimmanci a rayuwa irin ta yau saboda canjin zamani. To tallafin da muke iya musu a wannan karan shine na farko mace dai a samu dai fahimta juna. Na fahimtar juna na farko ta san mutuncinta, ta kare mutuncinta wajen aiki. Yauwa na biyu kuma dole ne ta san cewa yanayin aiki, aiki ne kawai ya kai ta ta fuskanci aiki. Kuma duk abin da za ta yi ta yi shawara tare da mijinta. To wajen da ake irin tallafi da ake ba su na farko dukkan bukatunsu, ba kowace mace ba ne albashinta zai iya biya mata buƙata ba. To kai magidanci dole za ka ci gaba da ɗaukar nauyinka da Allah ya ɗora maka. Duk abin da Allah ya ɗora maka kar ka duba wai matarka tana aiki ko ba ta aiki. Amma dai babban abu shine dai cewa mace dai ta san dai cewa aiki ta je yi, kuma ta taƙaita mu'amalarta bisa aiki kawai ga duk sauran jama'a da ta samu wajen aiki, musamman ma sha'ani na maza. Saboda duk namiji yana da kishin matarsa, ba wai ka bar matarka ba ne ta je don ba ka so ka kula da ita ba. Kuma dole ne ta san cewa tsari yanda a matsayinmu na musulmai, irin tsari na mu'amala da Allah ya sanya tsakanin Maza da ba hurumin mace ba. To duk wannan abu, lokacin kuma da suke za su je aiki, mukan tallafa musu, mu iya sama musu masu aiki, mu ɗauki masu aikin mu biya. Yawa, sannan mu da kanmu ma ba wani abu mukan iya taya su. In ba sa nan muna da lokaci za mu iya zama da yaranmu.
Na taɓa jin wata ƙwararriya ta ce, "There is nothing like work and life balance, but work and life integration." Wato ma'ana, babu yadda za a yi a samu daidaito a haɗa aikin kula da gida da kuma aikin ofis. Dole sai wani ya ɗan rinjayi wani. Amma idan har za ki zama mai tsari a rayuwarki, to abin ba zai baki wahala ba. Kawai abin da kike buƙata shine ki tuno da abubuwa muhimmai. Ki zama mai baiwa lokaci muhimmanci. Ki kuma dinga tsara komai daki-daki. Tun da safe kafin ki fita ya kasance kina da ajanda ta abubuwan da zaki aiwatar a ranar. Ki zama mai yawan motsa jiki akai-akai, saboda kamar yadda mutane ke cewa lafiya jari ce. Komai na duniyan nan sai da lafiya ake yin sa. Abu na huɗu, ki dinga ware lokaci muhimmi kamar minti 30 ko awa 1 a rana da za ki dinga zama da 'ya'yanki da mijinki kuna tattaunawa, wato abin da ake kira heart to heart conversation. Ba wai yini da su ne mafi muhimmanci ba, don ai su ma suna zuwa makaranta. A'a, muhimmin lokacin da zaki samu da su mai inganci wanda zaki ajiye waya, zaki ajiye tunanin komai, ki yi hira da su, ki ji halin da suke ciki. Sannan ki sani cewa ya kamata ki dan dinga adana wani abu daga cikin albashinki. Kar ki zama mai sayi banza sayi wofi, don babu wanda zaki burge da shi. Biki da suna ba kowanne zaki dinga zuwa ba. Wani sa'in aika 'yar gudunmawarki, masu bikin ma sun fi buƙatar ta. Idan kika haɗa waɗannan abubuwa da kuma goyon bayan da zaki dinga samu na mijinki da na 'ya'yanki, to na tabbata babu abin da zai gagara a wannan sahara.